أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tashar ta Alwilaya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum muna tare da malamin da ke gabatar da wannan shiri mai albarka na tauhidi da Ibn Taymiyya, wanda shine Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdullah. Alga wata malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum, in ba manta ba, muna tare da mun ɗauki lokaci muna magana kan mahangar Ibn Taymiyya. Ya baya ga malam ya fayyace mana, sannan muka zo kan malaman da suka saba wa Ibn Taymiyya irin wannan ra'ayi nasa. A can mun ɗauki waɗansu malamai kamar malaman mazhaba, Malam Malik bin Anas, limamin mazhabar Malikiya. Sannan muka zo mu kan Malam Fakhr Razi, muka zo muka ji abin da Alkali Iyad yake cewa. To insha Allah za mu so mu ji ci gaba cewa ko akwai waɗansu malamai waɗanda koda sun biyo bayan Ibn Taymiyya ne da suka kalafa wannan ra'ayi da sauransu. Alga ta malam, gare ku insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu, ya ba mu ikon ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, muna kan bayani ne akan wato ainihin yadda Ibn Taimiyya yake da'awar cewa shine sunna, kuma yake da'awar cewa Allah yana sama, yana da hayyaz, yana da ɓangare, kuma yake cewa bila khilaf tsakanin mutan farko da na ƙarshe. Inda mun ji bayanai da dama cewa Ahlus sunna daban, Ibn Taimiyya daban.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu bayanin ya gangaro kan Al'imamu Shaukani. Wannan bawan Allah, kamar yadda suke faɗa, ba za mu tsawaita magana a kansa ba, cewa wato ainihin yana daga cikin manyan malamai wato na wannan shekara ɗin, a daga shekara ta 1250 hijira.
Da kyau.
Bayan hijira, wato ya zo shekaru aro aro, aruruwan shekaru bayan Ibn Taimiyya.
Ƙwarai kuwa, ɗaruruwan shekaru.
Abinda dalilin haka shine mu ji kafin Ibn Taimiyya, duk waɗanda muka faɗa kafin Ibn Taimiyya suke. Sannan bayan Ibn Taimiyya suna nan da dama, wataƙila nan gaba ko sunayen su ma faɗa, ko da ban faɗo ainihin maganganu. Abinda yasa muna karanta maganganun dan aji.
Gaskiya ne.
Idan aka ji maganganun nan gaba, idan muka ce an wane ya saba, to sai mutum ya tunano irin wannan maganganun da muka faɗa, irin su Ahlus sunna suke. An fahimce ni ko? To don haka shine abin da ya sa muka faɗo su. Don haka shi al-Imamu Shaukani a wannan lokacinsa, a Shaukani a lokacinsa, a wannan lokacin ga yanda suke faɗa. Me suke faɗa? Suka ce yana daga cikin faƙihai na wato faƙihin lokacinsa ne. Faƙihi wato ya za mu ce ne?
Shi ne kamar babban malami, marja'i.
babban malamin Masani, babban masanin masani a lokacinsa na fiƙihu. To don haka suke ce faƙihi ne a wannan a lokacinsa ya kasance faƙihi ne, kuma shi ma alƙali ne. Na'am. Wato mutumin Bayamane ne, mutumin Yaman ne, an haife shi a Sana'a.
To don haka wannan kuma littafinsa ma'aruf ne, littafinsa sananne ne. Littafinsa sananne ne. Ga littafin shine Fathul Qadir. Aljami' baina fannai ar-riwaya wa diraya min ilmi tafsir. Wato yana da tafsiri, sunan tafsirin nasa Fathul Qadir.
Na'am.
Na'am. Wannan littafi din sananne ne.
Na'am.
Wato in ka zo makaranta ahlus sunna, wannan littafi na Fathul Qadir littafi ne mai kima, littafi ne mai daraja. In dai kuma ba makarantar su Ibn Taymiyya ka je ba, wanda suke kafirta su, bid'antar su, fasikantar su, zindiƙantar da duk wanda ya saba da ra'ayinsu.
Subhanallah.
Wannan kuma wani abu ne daban. Abin da yasa muke son wannan shine, me yasa waɗannan bayan Allah duk ra'ayin da ya saba da nasu ya zama kafirci? Me yasa waɗannan bayan Allah duk ra'ayin da ya saba da nasu ya zama bid'a? Me yasa waɗannan bayan Allah duk ra'ayin da ya saba da nasu ya zama fasikanci, ya zama zindiƙanci?
Da kyau.
To ta wannan hanya suke bi, duk wani wanda ya saba musu da shi da iliminsa duk sai rugu-rugu da shi, shikenan. To muna son mu gaya musu ku ajiye wannan magana din. A ajiye wannan magana yanzu, da wanda yake bin Ibn Taymiyya da wanda ya saba Ibn Muji, me ya faɗa? Abin da ya faɗa shine ya dace da girman zatin Allah, shine ya dace da matsayin ma'aiki, shine ya dace da musulunci, shine ya dace da hankali, sai mu ɗauka.
Kwarai.
Ko Ibn Taymiyyah ne idan ya faɗi abin da ya dace da addini sai mu ɗauka. Wannan muna muku magana da'awarsa ba daidai ba ce. Ahlus sunna ba Ibn Taymiyyah ba ne. Ahlus sunna daban, Ibn Taymiyyah daban, ra'ayin ahlus sunna a tauhidi daban, ra'ayin Ibn Taymiyyah daban a cikin tauhidi. Don haka mai al-Imam mai Shaukani yake faɗa. Shaukani yana cewa a cikin wato wannan littafin nasa Fathul Qadir.
Na'am.
Me yake cewa, wato me yake cewa a cikin littafin nasa? Yana cewa da ya zo kan wannan waƙa, yake cewa da ya zo kan wannan magana ta Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Shi ma wace da'awa ai ya zo bayan Ibn Taymiyya kuma ya ce wato kana iya ce a to ai waɗancan na kafin Ibn Taymiyya da suka yi magana, ai sannan sai Ibn Taymiyya ba su zo sun kawo gaskiya ba misali.
Haka.
Sai ka ce don haka da na bayansa suka zo sai suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun ko a'a ba haka ba ne. Kamar yadda na kafin Ibn Taymiyya suka rugurguza suka ba wannan suka ce wannan aqida ta a fassara istawa bi ma'ana istaqar, wannan aqida ta a ce Allah yana sama, wannan aqida ta a ce Allah yana da haddi, wannan aqida ta a ce Allah yana da hayyiz, aqida ce ɓatacciya. Me suka ce? Don haka sai na bayansa sai suka zo suka ƙara tabbatar da abin da na kafin Ibn Taymiyya su faɗa suka faɗa.
Haka a wannan lissafin ai zamu ga cewa kamar su Malam Shaukani kamar kusan zamanin su Dan Fodiyo ne ma kenan.
Na'am, barakallah, barakallah.
Da a hijira kan.
Na'am. Dan haka me yake faɗa? Sai yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama. Magana wace ce wannan? Magana Shaukani. Sai yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama. Yace malamai sun yi saɓani a ina suka sa fi ma'ana hadha, akan ma'ana ar-rahmanu ala al-arshi istawa.
Na'am.
Yake cewa ala 14 qawla. Yace malamai sun yi saɓani har sun kasu zuwa har kaso 14 akan wani magana ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Amma yana son ya gaya mana sai yake cewa wa ahaqquha.
Na'am.
Wato magana mai mafi gaskiya.
Ahsantum.
Kuma wa aulaha, magana da tafi kowace.
Ahsantum.
Bisa wacce tafi cancanta da ta zama daidai shine mazhabus salaf. Yace mazhabar salaf wacce Ibn Taymiyyah kullum yake ta as-salaf, as-salafus salih, as-salafus salih kullum yake.
ikirarin cewa salafus salih,
Wato shine muke so muke gaya wa bayan Allah nan, mutane ku fahimci salaf fa idan Ibn Taymiyyah ya ce as-salaf, ba yana nufin salaf na ahlus sunna, salaf ɗinsa yake nufi, irin waɗannan tsirarin da suke da ra'ayinsa shi yake nufi salaf. In ya ce ahlus sunna yana nufin shi da waɗanda suke irin ra'ayinsa. Yana da kyau mu gane wannan abu, mu daina ruɗuwa idan aka ce ahlus sunna, ahlus sunna. Abinda Ibn Taymiyyah yake so ya nuna mana, ahlus sunna Masu bin shi da masu irin ra'ayinsa, sawa'an kafinsa ne ko bayansa.
Su kaɗai.
Menene salaf? Waɗanda suke da irin ra'ayinsa kafinsa da lokacinsa.
Kyau.
Wani lokacin kuma idan ya ga malaman ba zai yi wala Allah ya musu takakkiya ba ta wani janibi din, sai ya dan faɗe su, ya dai wani abu ya wuce, sai ya tawilin maganarsu kamar yadda muka faɗa.
Allah ya kyauta. Na'am.
Don haka sai yake cewa wa aulaha bis sawab madhhabu salaf.
Na'am.
Yace hanyar da ta fi cancanta da ta zama gaskiya shine hanyar salaf, mazhabar salaf.
Ahsantum.
Wace ce mazhabar salafus salih?
Yawwa.
Yake cewa annahu stawa subhana alaihi bila kaif. Wato ba irin yadda Ibn Taymiyya ya faɗa ɗin ya ce istaqarra ɗin nan ba, ya ce na'am istawa, amma ya yayi istiwa'in sa wallahu a'lam.
Bai iya sa masa kaifiya ba.
Kada ka zo ka kwatanta shi ka ce a irin kaza ko kaza ko ya zauna saura ainihin kaza. A'a, ya ce ba haka ba. Shine yake cewa bal ala alwajhi alladhi yaliqu bihi. Allah shi ya san abin da ya dace da shi. Istawa ɗin nan Allah shi ya sanya istiwa'in sa yake, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Da haka sai yake ta ma'a tanzihihi amma la yajuzu alai.
Na'am. Allahu akbar.
Dole ne ko za ka ce to fa Allah shi ya san abinsa, to kada kuma fa ka ɗauka cewa a'a fa zama ne fa ko irin yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa.
Ahsantum.
A duk wani abu da bai dace da saha ta Ubangiji ba, duk wani abu da bai dace da girman zati na Ubangiji ba, ce sai ka tsarkake Allah akan wannan.
Ahsantum.
Idan kana tunanin ya zauna jiki ne, a'a ba jiki ba ne. An kana tunanin ya keɓanta ne a wani waje, a'a bai dace da Allah, naƙasu ne ga Allah, ba wadata ba ne.
Yawwa. Yawwa. Da kyau. Da kyau.
Allah huwal ghani.
Da kyau.
In ku aka ce Allah yana wani guri, Allah ya zama mabuƙaci.
Na'am.
In zai zo ƙasa sai ya yi buƙata, in zai tafi sama sai ya yi buƙata, ya tashi ya tafi sama.
Subhanallah.
Wallahu huwal ghani.
Wallah.
Allah shi ne mawadaci, wadata ko ta ina.
Ƙwarai.
Allah shi mawadaci ne.
Ƙwarai.
Da haka sai ka tsarkake Allah.
Na'am. Na'am.
Wane ne yake faɗa wannan? Ash-Shawkani shi ne yake faɗan wannan magana.
Na'am.
Shi ne sai yake cewa amma la yaju wal istiwa.
Na'am.
Yana son ya ce na'am, yanzu mu koma luga mu ji menene istiwa. Na'am, al istiwa menene ma'anar sa luga?
Yawwa. Yawwa.
Yace wal istiwa fi lughati al arab huwa al ulu wal istiqrar. Yace ma'anar istiwa a harshe, a lugar larabci.
Na'am. Na'am.
Da za ka je iri-irin waɗannan suna da za ka tafi ka je ka tambayi balarabe na jahiliya ma ma'ana as-sala. As-sala me zai ce maka? Sai ce bi ma'ana addu'a.
Addu'a.
Wannan iri-irin su ne.
Ƙwarai.
In ka ce masa as-sala menene as-sala lokacin sai mu ce menene?
Ƙwarai. Addu'a.
Sai ya ce addu'a. Amma as-sala ɗin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita mecece?
Yawwa.
Wata irin ibada ce, ko ba haka ba ne?
Wannan wadda. Yawwa.
Na haka ma al-istiwa idan ka tafi balaraban jahiliya watakila idan ka ainihin gundarin kalma ka tambaye shi gundar, wala ya ce maka al-istiqrar, amma shi kenan ma'anarta yana son ya ce ma a'a ba shi kenan ba, tana da ma'anoni da dama.
Ƙwarai kuwa. Ba nan ta tsaya ba. Gaskiya ne.
Imma ainihin wannan ma'anar ta zama watakila ko haƙiƙa ce, ko kuma ala waje al-ishtirak, ko ba haka ba ne, ko kuma a'a ma'anan nan ta zama ala wajhi al-haqiqa wal majaz. Za mu zo mu faɗa inda ya ce ba majaz.
Gaskiya ne. Na'am.
Don haka sai yake cewa a istaqar, aka ce idan aka ce qala al-jauhari ya faɗi, wato malaman lugha suke cewa, yake cewa idan aka ce istawa ala zahri dabbatihi, ya daidaita akan bayan wato dabbarsa, abin hawansa, ai istaqarra wastawa, bi ma'ana ya daidaita, ya tabbata, ya daidaita.
Na'am. Na'am.
To don haka sai aka ce wastawa ila sama, ai sa'ada wastawa, ai ya hau sama ya daidaita. Sannan kuma menene? Ai istaula. Da haka yake ce mana idan aka ce to wastawa ila sama ta aya ɗin can, ai sa'ada wastawa, ai istaula wa zahara minhu qawlu sha'ir. Yake ai istaula ma ma'ana isal, Allah ya mallake. Da za mu ce sojoji dakhala al-jayshu al-madina wastaula alaiha, rundunar sojoji ta shiga gari sai ta mamaye,
Na'am. Na'am. Yawwa. Ta mamaye. Ƙwarai kuwa.
ko ba haka ba? Bi ma'ana wastawa ala, dakhala al-jaysh al-madina wastawa alaiha, wastawa ala bi ma'ana stawla al-jaysh ala al-madina, bi ma'ana sojojin nan sun mallake garin, sun ci yaƙi kenan.
Ƙwarai kuwa. Sahih. Lallai.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Sai yake ce mana kaga ya zo mana da wata ma'ana ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Istawa bi ma'ana istawla.
Istawla.
Ma ma'ana istawla shi ke da iko.
Na'am. Na'am.
Istawa ala al'arsh bi ma'ana mulkul arshi bi yadillah.
Na'am.
Allah huwa al-maliku lil arsh.
Na'am, waliyul amr.
Waliyu amri al-arsh.
Na'am.
Istawa ala al-arsh, huwa alladhi yamliku al-arsh.
Na'am.
Huwa alladhi yudiru amra al-arsh. Allah shi ke da iko da al'arshi.
Na'am. Na'am.
Haka yake son ya ce mana.
Na'am.
Abin da yake faɗa kenan. Da haka sai ke ta wa minhu qawlu sha'ir.
Kyau.
Mun faɗi wannan baitin a baya.
Na'am.
Sai ƙara kawo, sai yake cewa don haka akwai maganan mawaki.
Mhm.
Mai mawaƙin ne yake cewa, ya ce qad istawa bushrun ala al-iraq min ghairi sayfin wa damin mihraqi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ya ce shine ai istawa bushrun ala al-iraq, ai Bushr ya daidaita akan Iraq. Menene bi ma'ana ya mallaki Iraq, ya da mulkinsa ya tabbata akan Iraki, min ghairi saifin, ba tare da an yaƙi da takofi ba, kuma wadamin mihraq, ba tare da an zubar da jini ba.
Na'am. Na'am. Kaga wannan ba magana istiqrari a nan.
Ba magana. Shine sai ke gama yana son shi Shaukan abin da muke ta faɗa kenan.
Na'am.
Muna cewa kalmar larabci kada ka zo ka ƙuntace ta a wata ma'ana, ka ba wa kanka wahala, ka ba al'umman musulmi wahala, ka jefa kanka a matsala, ka jefa ka al'umman musulmi cikin wahala.
Mm. Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
Abin da kuma Ibn Taymiyyah kenan ya jefa kansa a wahala, a cikin matsala, kuma ya jefa al'umman musulmi cikin matsala.
Kuma ya bata ma'ana iya abu ka bashi ma'ana ɗaya kamar kai ka ce ba wanda
Ya ce shi ya kore da kafin kowa mun ji abin nan yake cewa istawa ɗin nan, yana so ya ce mana istawa ɗin nan da kake gani kullum bi hasabi, wato ba zai wa haka ta kowane yare haka yake.
Mm. Na'am.
Kalma ɗin da kake ganin ta, idan muka zo cikin magana a nan za mu fassara ta da kaza, amma in muka ɗan gusa kaɗan a can kuma sai kaga tana da wata ma'ana daban.
Mm. Mm. Lallai.
Haka nan muka ƙara ɗan tattakawa sai kaga can ma kuma tana da wata ma'ana.
Mm. Kuma har
Wa'ana kowace kalma idan aka sa ta a kowace irin jumla zai zama na ba lalle ne ma'anar da take da ita a wannan jumla ɗin a waccan jumla kuma ta zama haka ne ma'anarta ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Don haka zai zama tana shine yake cewa idan aka ce wastawar rajul a intaha shababu, idan aka ce a istawar rajul bi ma'ana yanzu ba saurayi ba ne, samartarsa ta wuce.
Mm.
Yanzu istawa bi ma'ana ya daina wannan ɗarkaniya ta menene da larabci ne, ya daina wannan ɗarkaniya ta ƙuruciya, yanzu menene ya zama mutum.
Mm.
Istawa wastawa ayin tasaka wa atadala, yanzu ya zama daidai, ya zama tsakasan mutum a in ya taso ko saurayi in ya taso ko ya ganin komai komai akwai irin kallon da matashi sama saurayi akwai irin kallon da yake wa komai, ko ba haka ba?
Mm. Na'am. Na'am, na'am. Ƙwarai, ƙwarai. Mm. Yake wa abu. Mm. Haka, haka.
Za ka ga yana yin nan iyayensa da magabatansa suna gano masa haɗarin abin, amma shi daidai yake gani.
Eh, shi kuma ina.
Duk idan ya gama wannan ɗirkane, ya gama samartai, ya gama waye, ya gama ƙuruciyar, sai hankali ya zo masa, sai ya daidaita, ya zama al'amarin. Ya ce to ana amfani da istawa akan wannan abin nan.
Na'am.
Ko ma'ana yanzu ya yi sai ɗara akan hankalinsa, da can ƙwaƙwalwarsa ce suke iko da shi, ta buga shi can duk abu.
Ahsantum. Mm.
Akwai gururi da ake cewa ruɗi na samarta.
Na'am.
Wannan saurayi yana ruɗi na samarta ɗin nan, mai daidaita shi sai Allah, ko ba haka ba?
Na'am.
To idan ya gama ruɗin nan na ƙuruciya, sai kuma sai ya zo ya daidaita, ya sai ya zama na ya fi ƙarfin, yanzu yana iya juya, yana iya iko da kansa, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai ake cewa istawar rajul.
Na'am. Na'am.
Don haka kuma yake cewa istawa huna ala wa mithlu yake cewa wa haka wa hukiya an abi Ubaida anna ma'ana istawa huna ala wa mathala qawla sha'ir.
Mm.
Ba nan nake so, ala ayi halin duk gashi yana kawo mana cewa istawa din kuma tana da ma'ana ala.
Na'am.
Istawa din kamar yadda tana da ma'ana ala, tana da ma'ana istaqar, tana da ma'ana istawla, tana da ma'ana i'tadala ala amri, ko ba ka i'tadala amru, wato kamar yadda suke faɗa.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Don haka fa'aura da bihim ma'an thaqifan bi qafra wa qad halaqa an-najmu al-yamani fastawa bi ma'ana fa'ala. Don haka a nan istawa ta zo da ma'anan me?
Na'am.
Ala.
Allah.
Can kuma istawa ta zo da wata ma'anar istawla.
Haka, haka.
Suke cewa ai to don haka yake cewa wa yutlaq, ga maganar yake cewa wal arshu qala al jawhari Huwa sarirul mulk.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya ce al'arshi shine gadon mulki, karagan mulki da muke faɗa.
Na'am. Na'am.
Menene al'arshi? Al'arshi wannan yake faɗa ko?
Na'am.
Yake cewa shine duk waye yake kawowa? Shaukani Shi yake ta kawo a cikin littafin.
Shaukani. Imam Shaukani. Na'am.
Yake cewa al'arshi ɗin nan shine gadon mulki.
Na'am.
Don haka al'arshi to gadon mulki sai me? To shi kenan gadon mulkin Allah kenan, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, zai je zauna ana a ofis ɗinsa ana kawo masa takarda yana rubutawa yana sa hannu.
To.
Sai yake cewa wa yutlaqu al'arshu ala ma'anin ukhar.
Ina. Kuma.
Ana amfani da al'arshi akan wasu ma'anonin daban.
Na'am. Na daban. Na'am.
Ba wai lalle in aka ce al'arshi ana nufin gadon mulki ba.
Sai aha.
Ba lalle in aka ce al'arshi ana nufin karagan mulki ba. A ya ce in aka ce al'arshi ana amfani da shi akan wasu ma'anonin daban.
Da kyau. Waɗansu da kyau, da kyau.
Da
To lalle insha Allah malam, Allah ta'ala saka alkhairi.
na na
Za mu ɗan je ɗan hutun ƙaramin lokaci. Idan mun dawo sai mu ci gaba da jin bahasin mu. Lalle bahasin ya ɗauko gangara sosai.
na na
Alhamdulillah. To yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tashar ta Alwilaya, muna muku barka da warhaka. Sannan kuma insha Allah za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, sai mun dawo insha Allah. Bari mu barku da wannan huta lafiya. To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka, mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci da muka tafi. Insha Allah za mu ci gaba da jin bahasin da malam ya kwararo mana. Insha Allah, Allah ta malam, sai mu ci gaba ko?
na'am.
Insha Allah.
To don haka muna magana akan wannan magana ta Ash-Shawkani, inda ya kawo yake ce al'arshi ɗin nan da kake ji, me ainihin ma'ana al'arsh?
Na'am. Na'am.
Gadon mulki, ko abin da muke cewa da Hausa karagan mulki, karaga.
Na'am. Ta ana asali karaga. Na'am. Da kyau.
Aha, amma ya ce shi kenan ba ka inda ka ji an ce al'arshi ana nufin gadon mulki.
Ya ce a.
A ya ce ana amfani da shi da sauran ma'anoni, kamar dai wasu da wasu lafazan ba al'arshi ba a yaren Larabci da kowane yare, ko ba haka ba ne?
Kowane yare haka ne gaskiya. Kowane yare haka ne.
Haka yake. Don haka sai yake cewa don haka ana amfani da shi akan wasu ma'anonin da bai yake cewa kamar menene?
Kowane yare haka ne.
Yake cewa arshul bait saqfu. In aka ce al'arshin gida ana nufin rufin sama.
Aha.
Ka gani ko?
Kaga ya zo da wata ma'ana daban.
Idan aka ce arshul bait bi ma'ana saqfu, yawa saman rufin gidan shine arshi.
Aha. Aha.
Wa arshul bi'r tayyuha bil khashab. In aka ce kuma al'arshin menene?
Aha.
Rijiya, wato irin ɗaurin nan, ɗaurin da ake mata.
Rijiya. Ina bakin rijiya.
Eh, amma da katako aka da itace ko menene aka ɗaure abin nan ɗinsa samanta.
Da itatuwan nan. Na'am. Na'am. Eh.
Wa arshus sama arba'atu kawakib, haka nan sama ma ana ce mata akwai taurari guda huɗu da ake ce musu al'arshin sama.
Na'am. Aha. Na'am.
Wa yutlaqu ala al-mulk was sultan.
Kuma tunda shi ma sai tsaya
Yace na'am, ana amfani da kalma al'arshi akan me? Akan mulki da iko.
mulki. Na'am, tunda shi mulki da iko iya saman kowa ne.
Barakallah, bi ma'ana Larabawa daman sun saba da Larabci da kowane yare cewa ga wata kalma da ake amfani ainihin ma'anar gata, amma saboda al'arshi watakila arshi saboda sarakuna sun saba.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Me yasa aka amfani? Na'am, sarakuna sun saba idan suka zo akwai karagarsu ta mulki da suke gama, akwai gadon mulkinsu da suke zama.
Haka.
Don haka da suna zama sai aka saba kawai in dai sarki ne yana da me? Yana da gadon mulki.
Ya,
Sai aka saba kuma yanzu in aka ce ma al'arsh ba lalle ana nufin gadon mulki ba, aka ce ai ya rasa gadonsa, ba ana nufin ya menene ya rasa, a'a, ko da gadon yana ko da yana da wannan gadon.
Ya rasa eh, ƙwarai kuwa.
Yau da za mu kaddara ga wani sarki yana da kan karaga, yana da karagarsa, yana da gadon mulki, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Haka.
Sai ya zo yana zaune a kai, sai ya masa juyin mulki, amma yana tare da gadon.
Mm. Ko an bar shi kamar babu.
Kaga da gadon nan da rashin gadon da duk ɗaya ne.
Eh, duk ɗaya.
Ko ba haka ba ne?
Duk da amma ƙwarai kuwa malam, ai har mutanen mu suna maganar cewa a ce wane ya rasa kujerarsa.
Aha. Barakallah. Za mu zo magana akan, in muka zo magana akan makarantar Ahlul Bait, me al'arsh, me kursi, za mu ji me suke nufi.
Na'am. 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 Ahsantum.
Ko ba haka ba ne?
Da kyau.
Da haka sai a ce yanzu ya rasa kujerarsa, ba ma'ana in kujeru 1000 yake da shi a cikin gida, in dai ba wannan mulkin, ko ba haka ba, to ya rasa kujerarsa kenan.
Yawwa, to sai a ce ka gani?
In ko ba shi da kujera ko ɗaya a gidansa, yana da wannan mulkin, kaga yana da mulki, yana da kujera kenan.
Eh. To shikenan. Ko da kan shimfiɗa yake zama.
Barakallah. Da haka kuma za ka ga wala Allah wasu sarakuna ma ba lalle ne zama na akan kuma gadon mulkin ma suke zama.
Lalle.
Tana iya wani sarkin kuma ya samu wani abin da bai ringa zama a kai.
Ƙila dai kawai dai sun saba da zaman ne.
Amma dai sun da mafi shahara abin da aka fi sani sarakuna suna da menene gadon.
Suna harɗewa kan.
Don haka sai mulkin ma sai ya koma shi kansa arshi ne. Idan aka ce al'arshi bi ma'anar mulk, idan aka ce al'arshi bi ma'anar sultan, iko.
Mm. Mm. Mm.
Aha, sai yake cewa wal iz wa yutlaqu ala al mulk was sultan wal iz.
Na'am.
Ana amfani da shi akan mulki, ana amfani da shi akan iko, ana amfani da kalmar al'arshi akan menene, wato izza, buwaya,
Na'am. Na'am. Na'am.
mai girma, wani mabuwayi ne, wani aziz ne, mai girma ne, mabuwayi ne.
Na'am. Na'am.
Don haka shine abin da yake faɗa, yake ba shi kenan ba.
Da kyau.
Wannan kenan khulasa a taƙaice. Ash-Shawkani ya fassara mana menene al'arsh, ya fassara mana me ma'anar istawa haƙiƙa.
Da kyau. Mm. Ma'ana ta haƙiƙa. Mm.
Don haka wannan a taƙaice kenan ma'ana ta abin da Ash-Shawkani ya yi mana bayani akan al-istiwa da kuma ma'ana al'arshi.
Na'am. Da kyau. Da kyau.
Na'am.
Da kyau. To Allah gata malam, ko akwai waɗansu baya ga Malam Shaukani da yake dama mun ci ba mu tsawaita bayani akai ba ko?
Na'am.
Shi na Malam Shaukani. Amma dai lallai ya amfanar gaya sosai.
Na'am. Na'am.
In akwai waɗansu da suka biyo baya, waɗansu malaman da suka ce wani abu dangane da wannan bahasi da muke kai.
Na'am. Na'am.
To ƙila masu kallon mu da bibiyar wannan shiri za su so su ji me suka ce.
Na'am. Yanzu akwai mutum biyu da nake so na faɗa na rufe wannan ainihin a taƙaice idan muka faɗi waɗannan, saboda wannan magana ta ƙarshe ɗin tana da alaƙa da shi wannan hayyiz da haddi ɗin da jiha ɗin.
Na'am. Na'am. Da kyau. Da kyau. Eh. Jiha. Na'am, na'am, da kyau.
Saboda duk abin da muka ringa ƙarfafawa a can baya suna ta magana ne akan Allah fa ma'anar istiwa, yanzu mun ji ma'anar al'arsh.
Mm. Da kyau.
A nan abin da wannan yake faɗa, yanzu za mu gangaro, ba za mu tsawaita ba, kan Alkhalili.
Mm. Na'am.
Shi ma wannan Alkhalili ɗin babban malami ne, ba shafi'i ne.
Na'am.
Ba shafi'i ne.
Da kyau.
Yayi wato ya riga ma wato ainihin shi a Shaukani, domin shi wafatinsa ya yi wafati ne shekara ta 1147 hijira.
Na'am. Ah, shi kuma wancan ƙwarai kuwa ya kai shekara kusan 100.
Kaga ya ɗan gabace shi da kusan abin da ya kusan ƙarni kenan.
Mm.
Na'am. A cikin wannan littafin nasa, na'am, Fatawal Khalili ala al-madhhab shafi'i sunan littafin, wato littafin mujalladi biyu ne, fatawoyi ne ana tambayarsa babban.
Haka. Na'am. Na'am. Da kyau. Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka me yake cewa? Yake ta su'ila ma ma'ana qawlihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Me ma'ana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, kamar yadda muka yi ta faɗa?
Kyau. Da kyau. Da kyau.
Ajaba, sai amsa me yake cewa? Laysa al-murad bil istiwa ma'nahu al-haqiqi alladhi huwa al-istiqrar wal julus.
Ahsantum. Shi ma dai. Aha.
Yace al-istiwa fa ba ma'anarsa ta haƙiƙa wai ma'ana wanda tana nufin yana zama da kuma tabbata a zaune din.
Da kyau.
Li'anna hadha min khawasil ajsam.
Ah.
Barakallah. Yace matuƙar abin da muke ta faɗa kenan, muke ce akwai abubuwa da wannan yake da alaƙa da wancan.
Ahsantum, ahsantum. Ahsantum. Mm. Mm.
Idan har ka riga ka ce Allah yana zaune, to dole fi ma labudda, ko ka ce ba jiki ba ne, to dole ya zama jiki ne.
Shi ka masa ƙwarai kuwa an sama masa jiki dole.
Menene yake zama jiki? Shi ke zama.
Mm.
Menene yake wani ɓangare guda? Jiki ne, shi ne yake a ɓangare guda.
Ƙwarai kuwa ya zama baya wani ɓangaren.
Barakallah. To don haka shine nake ba da misali.
Mm.
Yanzu misali da za a ce ka zo ka ce ina da wani aboki, wannan abokin nan sunansa Zaidu, sannan sunan babansa Amru, sannan kuma ya yi karatu tare, muka yi firamare da shi, muka yi sakandare da shi, yanzu yana da digiri a karatun addini, yanzu limamin masallaci ne, ya yi aure ma, yana da gwaggo, yana da ya, yana da kanwa, yana da waye.
Na'am. Mm. Yauwa. Yauwa. Da kyau. Mm. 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 Haka.
Baka ce mutum ne shi ko aljani ba.
Ana daga ji ma.
Baka ce mutum ne ko shi ko akuya ba misali. In ka gama faɗan wannan, me za a ce? A mutum ne ko mutum?
Sosai mutum ne mana, ana faɗa ma.
Irin kacici kaci a kacici kacici ɗina, ai akan ɗan yi kacici kacici, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, akwai abin da ana faɗa hankali zai tafi kai.
Aha, ana faɗa mene? A mutum ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda wannan abubuwan da aka faɗa na waye? Na mutum ne.
Sai mutum ne.
To da za ka koma ka ce ba mutum ba, a ce kai kakka zo da renin hankali. In ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Da za ka faɗi mutum, akuya tana haka ne, rago yana haka ne, ba sa haka.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To don haka ka faɗi duk ka faɗi wannan abubuwan da sai mu jiki yake da shi, kuma ka ce ba Allah ba jiki ba ne misali.
Kaga malam irin waɗannan bahasoshin, ina ma a ce shi malam Ibn Taymiyyah da ya zo shi sai ya baje a faifai.
Aha.
Sai ya ce shi dai ga yadda ya fahimta. Ga malam wane ma ya ce kaza.
Mu abin da muke ta kira kenan.
Malam wane ma ya ce kaza. Malam wane ma ya ce kaza.
Barakallah.
Ku masu hankali ku auna ku gani nawa bai fi kyau ba.
Na abin da muke faɗa kenan cewa ya laita Ibn Taymiyya ya ce, ya laita Ibn Taymiyya qala hadha ma wasala ilaihi bahthi.
Sai Ahsantu.
Wannan iya bincikensa kenan, waninsa kuma yana da ƙofa.
Da ba za a zarge shi ba kuma malam.
A sai ya buɗe ƙofar ishihadi kuma sai ya kulle.
Ya kulle wasu.
Ko ba haka ba ne? Sai ya kulle. Don haka sai yake cewa menene? Li'anna hadha min khawas wallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Allah kuwa abin tsarkakewa ne, Allah ba jiki ba ne, ya tsarkaka a biran jiki.
Na'am. Allahu akbar.
Sai ka ta bal ikhtalafa Ahlus sunna fi ma'ana ala qawlayn. Wancan faɗi ne ya ce an rabu kaso 14.
Haka.
Wannan ya ce biyu, a'a shi wannan ya tattara maganar, khulasan maganar nawa aka rabu, za ka iya mai da kowace magana ta zama ta kasu kaso biyu.
A gida, gida biyu.
Shi wancan ya kalli ɓangaren kutsa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan janibin da ya kalla shine ya kalli ɓangaren wasu sun tofa albarkacin bakin su, wasu sun shiru.
Shiru.
Wannan ya kalla sai ya ce an raba biyu.
Na'am.
Wancan kuma ya kalli janibin ɓangaren maganganun, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Na'am.
Da haka ba saɓani a cikin maganganun.
Na'am, na'am. Haka, haka, haka.
Don haka sai yake cewa ahaduhuma at-ta'wil.
Da kyau.
Wato magana ta farko shine tawili. In aka ce ar-rahmanu 'ala al-'arshi sawa, ya ce ba za mu fassara shi da istaqarra wa jalasa ba.
Da kyau.
Wannan kuma yake cewa wa nuqila 'anil aktharin.
Na'am.
Masu wannan ra'ayin a yi tawili a ce ba ma'anarsa ya zauna ba kamar yadda Ibn ya ce su ne mafi yawa.
Eh, ahsantum.
Waɗannan fa sun zo daga baya ne suka lissafa, suka auna, suka dudduba maganganun magabata tun kan Ibn Taymiyya har zamanin Ibn Taymiyya har lokacin, sai suka ga ai maganganun mafi yawan malaman Ahlus sunna me suke yi?
Suka ga tawili ake yi. Tawili suke wa.
Tawili suke abu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Da kyau.
Don saɓani da Ibn Taymiyya ya faɗa ya ce a'a ba haka ba.
Haka.
Shine sai yake cewa fa'ala hadha al-murad bil istiwa, fa'ala hadha, a bisa wannan tawili da ake al-murad bil istiwa al-istila, kamar yadda wancan ya ce istawla, wannan shi sai amfani wancan fi'ili ya amfani da shi, wannan kuma ya amfani da masdar bi ma'ana al-istila, istawa bi ma'ana istawla, yani ya mallaka.
Na'am. Na'am. Aha. Ahsantum. Na'am. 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 Na'am.
Na'am, wa ya'udu hadha al-ma'na ila al-qudra. Wannan ma'ana tana komawa zuwa menene? Iko na Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunda ya ce mallaka.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da iko da al'arshi, haka muka faɗa.
Haka.
Na'am, ay istawla ala al'arshi alladhi huwa a'zamul makhluqat. Allah shi ke da iko da al'arshin da shi yafi dukkan sauran halitta girma.
Na'am. Duk.
Idan Allah yake da iko da al'arshin da yafi kowa girma, shikenan yana mallake da kowa, shi ke da iko da kowa.
Da kyau. Ƙwarai, ƙwarai.
Na'am, shine aka ce wa bil istila alaihi mustawliyan ala alwujudi bi asri. Da Allah ya zama shi ke da iko da yake mallakar al'arshi, da haka Allah shi ke mallakar komai, dukkan wani abin halitta Allah shi ke da iko da shi.
Na'am. Na'am.
Shine ma'anar da Ahlus sunna abin da suka faɗa kenan. Don haka shine sai yake cewa na'am taqul, na'am taqul istawa al-amru li Zaid.
Da kyau.
Al'amari ya daidaita ga Zaid. Me ake nufi? Idza kamula lahu wa sara mustawliyan alai. Da misali mu ɗauka Zaid al'amuransa sun gurɓace masa, ya rasa nan, ya rasa kama nan, abubuwan da ya dagule masa. Yanzu kuma sai ɗara ya samo bakin zaren.
Da kyau.
A ko ba haka ba? Da haka da Zaid ya samo bakin zaren, sai mu ce menene al'amari?
Haka.
Zaid ya daidaita akan al'amarinsa, ya daidaita akan kasuwancinsa, ba ya hau kan kayan ya zauna ba ne.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka?
Wato ya
A'a, yanzu kasuwancin nasa yana juya shi yadda yake so.
da ƙila yana shan wahala, ba isasshen jari, ba kwastomomi.
Barakallah, ahsan, barakallah, barakallah. Shi ne yake faɗan wannan magana. Don haka sai yake cewa wal qawlu Thani Innama nufawwidu amra ma'anahu ila Allah ta'ala.
Na'am. Na'am.
Amma magana ta biyu ɗin nan, abu wato wani al'amarin ma'ana kai wannan sun ɗauko da laba ga mu, don haka abin ya fi ƙarfin mu, sai dai mu miƙa al'amarin zuwa ga Allah ta'ala. Menene ma i'tiqadi annahu munazzahun anil jiha muta'alan anil jismiyya?
Allahu akbar.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Wannan maganganu na biyu da suke ta Allah yana jiha ɗin nan, Allah ya ce Allah baya jiha.
Subhanallah. Allahu akbar.
Munazzahun anil jiha muta'alin anil jismiyya.
Allahu akbar.
Allah ya ɗaukaka, Allah ba shi, Allah ba za ka taɓa siffanta Allah da cewa yana wani ɓangare ba kuma jiki ba ne. Wa hadha tariqa aslam, yake cewa wannan hanya ita ce tafi.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wa yarwi kullum min hadain alqawlayn an shaykh Abi al-Hasan al-Ash'ari wa yajri hadha al-khilaf fi jami' ma wa ala a taƙaice dai gashi mun ji menene ma'anarsa a gurin mafi yawa.
Na'am.
Dama muna ce mu ce waɗanda suka ce ɗin nan Allah yana da jiha, Allah yana sama, suka ce kuma wannan bila khilaf, a'a su ne ‘yan kaɗan, su ne ‘yan tsirarin da suka faɗa haka.
To amma an ce duk an ce an yi ijma'a tun daga mutanen farko da na ƙarshe, duk an cika duniya da subhanallah.
Na'am, na'am, su ne ‘yan tsirarin da suka faɗa haka. Na'am, ban sani ba minti nawa muke da shi mu ƙara mu faɗi wannan na Imam Tahawi.
Na Imam Tahawi.
Na'am,
To ina jin dai za mu iya faɗa su saboda muna da sauran kamar minti 6.
na'am. To ala ayi halin gashi abin da to sai mu gangaro kan al-Imam Tahawi.
Na'am.
Shi kuma at-Tahawi me yake faɗa a cikin littafin Sharh al-Aqida at-Tahawiyya?
Da kyau. Na'am, da kyau.
Wannan abin da ya sa shi tun a ƙarni, tun ƙarni na uku, shekara ta 321 ya yi wafati.
Na'am. Da kyau. Na'am.
Wato an haife shi shekara ta wato shekara ta 321 ya yi wafati.
Na'am. Na'am.
Wal mutawaffa rahimahullah ta'ala sanat 321.
Wato shi tun kafin
Na'am, an haife shi a shekara ta 239.
wajen ƙarni uku tsakaninsu da Ibn Taymiyyah.
Na'am, shi kuma ya yi wafati shekara ta 321.
Wai.
A nan me yake nuna mana cewa muna son kamar yadda muka faɗi mulazama, kamar yadda na faɗa wannan shine na ƙarshe.
Na'am.
Abin nan muka faɗi mulazama cewa matuƙar ka ce Allah yana sama, to ko ka ƙi ko ka so ka ce yana wani ɓangare ne.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Idan ka ce yana wani ɓangare ko ka ƙi ko ka so, to yana da jiha kenan ko? Shine jiha ɗin ko?
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Idan ka ce yana wata jiha ko ka ƙi ko ka so yana da guri kenan.
Wato mulazama shine abin da zai iya.
Mulazama wato in dai ka faɗi, mun faɗi wannan, me ma'anar mulazama?
Na'am. Na'am.
Mulazama shine ka faɗi wani abu ko kuma ga wani abu wanda in dai wannan abin ya samu dole ga wani abu nan sai ya samu.
Na'am. Ya tabbata.
A wani zama daga cikin zamanmakin da muka yi mun ba da misali, muka ce yanzu idan ka ce wuta, fi ma labudda wuta tana da zafi.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai. Yau haka.
Ba zai yiwu ba a ce in dai ba irin na ban abin nan da kulna ya naru kuni bar, wanda ya halicci wutan ne ya ce mata kuni bardan wa salaman.
Ta sanyi. Yauwa wannan.
Amma bayan wannan kuma ba mu da wani dalili da wuta ba zafi ne da ita ba.
Yauwa, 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 yauwa.
Ko ba haka ba ne?
Kamar a ce malam, kamar a ce nono da farinsa.
Barakallah.
Ko in an ce nono kawai ka san cewa fari ne.
Na'am, na'am, ka san haka nan idan aka ce ga rana to haske ne.
To haske ne.
Har ma na ba da misali wancan lokacin na ce idan aka tambaye mutum wai menene rana, rana ce rana ko haske ne rana, mutum ba zai iya bambanta.
Haka.
Mulazama ne, ba ka iya in ka ce rana ka ce wannan shi ake nufin mulazama.
Lalle, lalle, lalle suna tare. Na'am.
Ga wani abu to in dai an samu wannan abun dole ga wani abu sai ya samu.
Wannan ya tabbata. Da kyau, da kyau.
Haka yake, ba ka raba su, su ne mulazama.
Na'am.
To matuƙar ka ce Allah yana sama, ko ka ƙi ko ka so Allah yana ina, yana wani ɓangare.
Na'am. Eh,
Matuƙar ka ce Allah yana sama ko ka ƙi ko ka so to Allah yana da haddi.
haka mutum yake cewa. Santu.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka mutum yake cewa.
Wannan ba ka da zaɓi, abu ne takwini, abu ne takwini haka yake.
Gaskiya ne. Mulazama ce dole.
Shi ne ake nufin mulazama.
Ba a iya ba ba.
Ba ka iya rabawa, ba za ka taɓa iya rabawa ba.
Da kyau.
Me yake cewa? Shine yake cewa Tahawi me yake faɗa?
Da kyau.
Ya ce ƙala ta'ala anil hudud.
Na'am.
Ya ce Allah ya ɗaukaka a biran haddi, ya wuce nan.
Aha.
Ba za a ce Allah yana da haddi ba.
Ahsantum.
Doguwar magana ce. Wal ghayat, Allah ba shi da matuƙa. A ce Allah ya fara daga nan ya tike, ya tike daga can.
Ƙari a wani waje. Subhanallah.
Allah ba shi da haka.
Da kyau.
Sannan Allah ya ɗaukaka a biran arkan wal a'za, wato gabbai.
A ce Allah yana da gabbai. Allah ya wuce nan. Allah ya tsarkaka.
Ya fi ƙarfin daga tarkibi.
Subhanahu wa ta'ala amma yasifun.
Ala amma yasifun. Na'am.
Allah ya tsarkaka a biran wannan abin da suke siffanta shi da shi.
Na'am.
Yace la tahwihil jihad asit kasa'ir mubtada'at.
Na'am. Mm.
Sauran mubtada wato sauran halittu. Ko ba ka badi'ul khalq, Allah shine ya kage halitta.
Eh. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
To sauran halittu dai kam tana iya wato mutum a ce ko dai yana gabas, ko yana yamma, ko yana kudu, ko yana arewa, ko yana sama, ko yana ƙasa.
Haka.
Amma Allah wannan gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa halittar waye? Halittar Allah ne. Saboda haka bata isa ta kewaye da Allah ba. Allah ne yake kewaye da ita. Don haka shine abin nan magana kenan ta al-Tahawi a taƙaice abin da yake faɗa kenan.
Na'am.
Don haka da wannan ne muka zo, ba wai sauran abin nan malamai suna nan ba za ka iya ƙirga su ba.
Na'am. Mm.
Ko ba haka ba?
Haka.
Don haka a taƙaice muka ɗauko waɗannan ainihin mashahurai daga cikin malaman ahlus sunna inda suka tabbatar da cewa lallai Allah ta'ala baya sama kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Da kyau.
Sannan Allah ta'ala istawa, ma'ana istawa ba tana nufin istaqarra ba kamar inda Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Da kyau. Da kyau.
Sannan Allah ba shi da haddi, iyaka kenan.
Mm.
Sannan Allah ba shi da ɓangare ba, jiha kenan ko.
Na'am.
Don haka kwata-kwata waɗannan abubuwa ne wanda jiki ke da waɗannan. Allah subhanahu wata'ala ba jiki ba ne.
Mm.
Wannan shine ra'ayin makarantar ahlus sunna wanda Ibn Taymiyyah da waɗanda suka gabace shi masu ra'ayinsa da waɗanda suka biyo bayansa masu ra'ayinsa, waɗanda su ne 'yan tsirare suka nanace a kai kuma suka juya al'amarin,
Mm. Tsiraru kuma suke nuna cewa suna wakiltar su ne.
suka ce suna wakilta ahlus sunna. Don haka ahlus sunna ga bayani, Ibn Taymiyyah baya wakiltar ku, baya wakilta aqida ku, kuma baya magana da yawunku.
Lafiya. Mm. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Suka nanace suka ma ce ba ma wata sunna in ba ta su ba.
Na'am. Na'am.
Alhali kuma su ne tsirarun wanda ba su cikin lissafi.
Na'am.
Subhanallah.
Na'am.
To alhamdulillah, Allah ta wani Allah ta'ala ya sakar alkhairi. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya ba da lada. To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta mu ta Alwilaya. Muna muku barka da warhaka, kuma muna ƙara yin addu'ar Allah ta'ala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Ibn Taymiyyah da Tauhidi na a wannan rana. Insha Allah ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.